Madala masu sauraro, su kuma ga labaran duniya da dumi su.
Labarun duniya, da farko ga kanunsu. Kwamandan sojan ƙasar Pakistan yana ziyarar aiki a Iran. An gano gawaki fiye da 80 na mutanen da aka yi kisan kiyashi a ƙasar Sudan. An yi zanga-zanga kan amincewa da sabon tsarin mulki a ƙasar Afirka ta Tsakiya. Yanzu sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarun. Kwamandan sojan ƙasar Pakistan yana ziyarar aiki a Iran. A yau Asabar ne dai kwamandan sojan ƙasar Pakistan, Janar Asim Munir, ya kawo ziyarar aiki, inda ya gana da takwaransa na Iran ɗin, Janar Muhammad Bakiri, da ɓangarorin biyu suka tattauna batutuwa da suka shafi ƙasashensu. Daga cikin abubuwan da ɓangarorin biyu suka tattauna dai da akwai aiki tare a tsakanin sojojin ƙasashen biyu, haka nan bayar da horo na soja na haɗin gwiwa da kuma harkokin tsaro a kan iyaka. A nashi gefen, kwamandan sojan ƙasar Iran, Janar Bakiri, ya bayyana cewa alaƙa mai tsawon tarihi take tsakanin ƙasashen biyu masu makwabtaka da juna ita ce ginshiƙin bunƙasa alaƙa ta fuskoki da dama a tsakaninsu. Bugu da ƙari, Janar Bakiri ya jinjina yadda ya zuwa yanzu alaƙar take tsakanin ƙasashen biyu take kyautata. A yanzu ziyarar tashi a nan Iran, kwamandan sojan ƙasar ta Pakistan, Janar Asim Munir, zai kuma gana da wasu jami'an gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kusan yara 300 ne suka mutu a kan hanyarsu ta yin hijira zuwa nahiyar Turai a wannan shekara ta 2023. A wani rahoto na musamman da Asusun Ƙananan Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF, ya fitar, ya bayyana cewa daga farkon wannan shekara zuwa yanzu adadin ƙananan yara da suka mutu a yayin ƙetare tekun Mediterranean domin shiga nahiyar Turai sun kai 289. Wani jami'in asusun ƙananan yara ɓangaren da yake kula da in hijira, Bera Nos, ya bayyana cewa a bisa ƙididdiga a cikin kowane mako ɗaya ana samun yara da suke mutuwa. Beranos ya nuna mamakinsa akan yadda duniya ta yi watsi ko ta kau da kai da gangan akan abin da yake faruwa na mutuwar ƙananan yaran. Har Lawo ya ce ba abu ne da zai yi ba mu ci gaba da kau da kai daga abin da yake faruwa, a ce ƙananan yara kusan 300 sun mutu a tsakanin Afirka da Turai. A cikin watanni 6 na wannan shekarar, ƙananan yara 11,600 ne suka tsallaka ruwa daga Afirka zuwa Turai, da hakan ya sa adadin ya rubanya idan aka kwatanta da waɗanda suka rasu a shekara ta 2022. Har ila yau jami'in ya ce abu ne mai yiwuwa a iya hana mutuwar ƙananan yaran da wannan adadin mai yawa. To kuna ta da Radio VOH Hausa da ke ƙarƙashin Hausa TV daga nan Tehran. An gano gawakin mutane fiye da 80 da aka binne a wasu manyan kabarruka a ƙasar Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ambaci cewa an gano gawakin mutane 87 da aka binne su a yankin Darfur, daga cikinsu da akwai ƙananan yara da mata. Majiyar hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kuma ce tana da bayanai da suke tabbatar da cewa rundunar kai ɗaukin gaggawa RSF tana da hannu wajen yi wa mutanen kisan kiyashi. Bayanin na Majalisar Ɗinkin Duniya ƙada cewa mayaƙan rundunar kai ɗaukin gaggawan ne dai suka tilasta wa mazauna yankin haƙa kabarruka da suka binne mutanen da aka yi wa kisan kiyashin cikin manyan kabarruka. Rahoton ya kuma ce a cikin kabari ɗaya an samu gawaki 37 da aka binne su a garin Ranga mai nisan kilomita 4 daga babban birnin yankin El Janina a ranar 20 ga watan Yuni da ya shuɗe. Sai kuma wasu gawakin 50 da aka binne su a ranar 21 ga watan na Yuni. Mafi yawancin mutanen da an kashe su ne bayan ɓarkewar rikicin da biyo bayan kisan gwamnan yankin na Darfur ta Yamma, Khamis Abubakar, wanda rundunar kai ɗaukin gaggawa ɗin ta kama shi. Kwamishinan hukumar kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk, Ya yi Allah wadai da kisan kiyashin. Da na kai ɗaukin gaggawan ta RSF da ta kore cewa tana da hannu a kisan. An yi zanga-zangar ƙin amincewa da sabon tsarin mulki a ƙasar Afirka ta Tsakiya. Ɗaruruwan mutane a birnin Bangui sun yi jerin gwano duk da an hana, domin nuna ƙin amincewa da sabon tsarin mulkin da aka rubuta na ƙasar ta Afirka ta Tsakiya. Ƙawancen jam'iyyun adawa na Dakarun Kare Tsarin Mulki BRDC su ne suka shirya wannan zanga-zanga da suke korafi akan cewa ƙarƙashin sabon tsarin mulkin an kawo ƙarshen yin wa'adi biyu na mulki. A bayanin da aka karanta a wurin zanga-zangar, 'yan adawa sun bayyana cewa ba za mu yarda da ya amfani da hanyar demokuraɗiyya ba domin yi wa kujerar mulki zaman dindindin. Muhammad Kamona, wanda ɗaya ne daga cikin jagororin 'yan hamayyar siyasa, ya ce dalilin da ya sa muke yin zanga-zangar shine ƙin amincewa da sabon tsarin mulkin. To ƙarshen labarin duniyar kenan.